Ko muna da rai ko ba mu da rai, ku riƙe wannan. Akwai ƙungiyar da ake ta sponsoring ɗinta ta zo ta soki Alƙur'ani. Kuma sun karanta Ƙur'anin duka ayoyinsa 6,036. Sun bi dukkan abubuwan da suka auna da hankali a cikin Alƙur'ani, kamar yadda ake auna hadisi da hankali a ce a wurgar da wannan hadisin. To shi ma Ƙur'anin haka suka yi masa. Suna nan da rubuce-rubuce masu hatsari. Akwai wani ɗaya da na taɓa gani, wallahi na karanta shafi 2 sai da na yi kwana 3 ban yi bacci ba. Shafi 2 kacal, shafi 600 ne da wani abu, amma shafi 2 farko da na karanta da na kwana 3 ban yi bacci ba. Kawai rufe ido na nake yana buɗewa. Sai da na ta shan magani, na ta addu'a, saboda shubuhohin da na gani. Na ga yanzu wannan shubuhohi idan aka cuso su cikin al'umma, waɗanda ba su da ƙarfin imani, ba su da ƙarfin ilimi, ba su da ƙarfin larabci, aka jefa waɗannan cikin al'umma, ba ƙaramin hatsari ba ne. Shi sa ko ɗaya ba zan gaya muku ba, don ka jefa mutum ita, kai kanka sai ka nemi magani ka bashi. Ko ɗaya ba zan jefa muku, ko ɗaya ba zan gaya, ko misali ba zan baku ba, wallahi kuwa. Dan ni ma sai da ya ta addu'a. Shi sa aka ce kakka karanta wani abun ma sai ya dame ka. To suna nan mustashriqun sunansu, kuma hafizan Alqur'ani ne, alrammomi ne, gangaran ne, amma kafirai ne wallahi kuwa. Suna nan markaz gare su. Akwai wani zama da aka taɓa yi a duniya akan yadda za a tunkari wannan abin in ya fara shigowa, saboda sun yi ɗaiɗaikun, sun ɗauki wasu ɗaiɗaikun malamai a Masar waɗanda suka yadda da wannan aƙidar, su ma suka zo suka fara cewa lalle akwai abin da ya kamata a ciccire a cikin Alƙur'ani. Na uku, waɗanda su kuma aka yi training ɗinsu akan yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yunƙurin cire ƙimarsa da darajarsa da girmansa a cikin zukatan musulmi. Suna nan su ma sun yi rubuce-rubuce, sun bi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga aiko shi har zuwa wafatinsa. Nazarin da suke da karatun da suke, ko rabinsa ba ma yi, saboda su karatunsu na mugunta ne. Sun tara shubuhohi, sun bi lungu-lungu, sun bi lungu-lungu na hadisai da lungu-lungu na tarihi, sun tattara abubuwa, suna nan suna jiran lokaci, saboda abin sai an yi shimfiɗa mataki-mataki.